من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي كتمت بين الأولايا والسفلى، وبحق قل هو الله أحد لا شريك له الله الصمد لا مقصود إلا به لم يلد ولم يولد قط ولم يكن له كفوا أحد. واحد في ملكه قادر على من يشاء فعال لما يريد عظيم في قدرته عزيز في جلاله غني في طاقته كريم على عباده. لا إله إلا أنت الله الحي القيوم العلي العظيم. ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ الأمر قد جعل الله لكل شيء قدرا. اللهم يا من أمره بين الكاف والنون إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له كن فيكون. Jama'a, assalamu alaikum masu bibiyar mu a Gwani Mai Ismi TV a YouTube da masu kasancewa tare da mu a kan lambar waya a shafinmu na WhatsApp, wato +234 81 33 33 22 89, wato +234 81 33 33 22 89 ita ce lambar mu ta shafin WhatsApp. Sai kuma masu kasancewa tare da mu a page ɗinmu na Facebook, Taskar Gwani Mai Ismi. Assalamu alaikum. Ina ma ɗimbin al'umma fatan alkhairi, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Wannan wasu sirrika ne muhimmai masu girman gaske kuma waɗanda suke da tasiri sosai, wanda za mu yi bayani a taƙaice. Saboda haka sirri na farko za mu yi magana akan dafa'i ne. In aka ce dafa'i shine kariya, ma'ana neman tsari daga sharrin mutum ko aljan, ma'ana fannin sihiri ko jifa ko kambun baka ko kuma a tsafi ko wasu ƙulle-ƙulle da ya shafi maita da dai makamantansu. Ana ainihin rubuta inna kafainakal mustahzi'in, inna kafainakal mustahzi'in kafa 1000. Inna kafainakal mustahzi'in za a rubuta kafa 1000, sai a wanke da ruwan zamzam. Sannan sai a samu wani tsiro da ake ce mishi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, da kuma wani tsiro da ake ce mishi kainuwa, wanda ake mata kirari da shan Allah ba da shan mutane ba, wai da shan mutane ne ko ruwa ba ta sha ba, saboda shi wannan tsiron a saman ruwa yake ainihin fitowa. To sai a haɗa da wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiyan, sai a dake su. In aka dake su, to sai a ainihin wanke wannan rubutu da aka yi da ruwa ɗan kaɗan, sai a zuba a ciki. Ana so rubutun a wannan garin maganin ya shanye wannan rubutun. Idan ya shanye, to sai a zo a ma'ana magani ya haɗu kenan. To duk sanda za a yi amfani da shi, ana amfani da shi ta fanni biyu. Ana rubuta ayatul kursiyu ƙafa uku, sai falaki uku, nasu uku, sai a ɗebo wannan garin maganin sai a zuba, sai mutum ya sha. Sannan sai ya shafe jikinsa. Cikin yardar Allah da izinin Allah, in dai ya yi kwana 7, to kowane irin jifa ne ko sammu ko wani abu da aka tasa shi gaba, in Allah ya so yarda Allah zai lalata wannan abin. Kai ko da kasuwa ne ko wasu al'amura suka ɗaure masa, abubuwan za su buɗe da izinin Allah. Sannan kuma nau'i na biyu yadda ake amfani da shi shine ana samun nono mai kyau, sai a ainihin zuba wannan garin maganin a ciki, sannan sai a sha. Shi wannan ba sai an yi rubutun ba, ana iya amfani da wannan nonon sai ya zamanto ana sha. Amma ana so in so samu ne idan nonon aka yi amfani da shi ko madara, to in so samu ne amfani da shi da sassafe.
Misali kafin mutum ya ci komai, shi kuma ba sai lalle an shafe jiki ba. To idan ana yin aikin, to ana so a yi rinƙa sadaka, ko in aka yi rubutun kafin a gama da kuma bayan an gama tsawon kwana 7 ɗin, ana so a riƙa yin sadaka da dawa fara, sai kuma wato gishiri. Ana sadaka da dawa fara sai kuma gishiri. Za a ba duk wani almajiri ko gurgu ko makaho ko kuturu ko dai wani mabuƙaci, sai a ba shi sadaka da nufin duk wani bala'i da wata masifa Allah ya ɗauke kuma ya lalata duk wani sharri da wasu abubuwa da ake bibiya. To sai kuma sirri na biyu, shi kuma cikin yardar Allah, wanda shi ma sirri ne mai ƙarfin gaske, musamman ga waɗanda suke da iyalai da ma waɗanda suke da ‘'yan uwa ta fannin abin da ya shafi naƙuda. Za a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, amma yadda ake yi shine idan ka rubuta Bismillahi, ko kuma in ce in ka rubuta bismi, ba za ka sa Allahu ɗin ba, da ka rubuta bismi sai ka tsaya. A gaba bismi ɗin sai ka rubuta iza zulzulatul ardu zulzalaha, sai ka rubuta wannan ayar iza zulzulatul ardu zulzalaha in ka rubuta bismi. To sannan sai ka rubuta Allahu, sai ka rubuta wa akhrajatul ardi asqalaha. In ka rubuta Allahu sai ka rubuta wa akhrajatul ardi asqalaha. Sannan sai ka rubuta Ar-Rahman, sai kuma ka rubuta ya kharuju min bayna sulbi ne, amma ba za ka sa bi din ba. Ya kharuju min bayna sul, sai ka sa ka yanke da lamun ɗin nan, ba za ka sa bi ba. To sannan sai ka ƙara shi da Ar-Rahim. Bayan ka sa a ya kharuju min bayna sul, sai ka ƙara shi da Ar-Rahim ɗin nan. Ma'ana kamar yadda na faɗi zan maimaita, da farko ita bismillah ɗin, idan ka sa bismi sai ka rubuta iza zulzulatul ardi zulzalaha a iyanan. Sannan sai ka rubuta Allahu, sai ka rubuta wa akhrajatul ardi asqalaha. Bayan ka rubuta wannan sai ka rubuta Ar-Rahman, sai ka rubuta ya kharuju min bayna sul, ba za a sa bi ba, sul za a tsaya nan. Sannan sai ka rubuta Ar-Rahim a gaba. To idan aka yi haka, daga farko zuwa ƙarshe a rubuta bakwai kenan. Haka za a rubuta, ma'ana in aka ɗauko daga farko nan a rubuta ɗaya, in aka ɗauko daga farko nan a rubuta biyu, haka za a yi har guda ƙafa bakwai. To idan aka yi bakwai sai a ainihin wanke. Idan aka wanke, in watan haihuwar mace ne, to za a yi mata shi haka tsawon kwana 7. To idan naƙuda ta kama ta gadan-gadan, aka tabbatar tana kan ainihin ganiya ta naƙuda, to sai a ainihin wato in aka yi rubutun sai a tafasa ruwan rubutun, ma'ana ruwan rubutun ya zamanto ya yi zafi sosai. To idan ya yi zafi sosai sai ta ainihin sai a bata wannan rubutun sai ta sha, idan tana kan ganiyar naƙuda kenan. To tana sha sai a samu ɗanyen ƙwai sai a fasa, sai a ainihin kaɗa ainihin wannan ɗanyen ƙwan sai a bata ta shanye, ma'ana bayan ta sha rubutun. To da izinin Allah nan take za ta haihu ba tare da maganar asibiti ko wani lalura ko wani yanayi mai ainihin wahalarwa haka da sauransu ba. Insha Allahu rabbi za ta haihu cikin sauƙi. Masha Allah, wannan shine a taƙaice wasu fa'idoji da muka yi ƙoƙarin fitarwa. A ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta YouTube ta Gwani Mai Ismi TV, a yi subscriber in Allah ya so da za a sami muhimman sirrika da ilmummuka masu girma masu ƙarfin gaske wanda zai taimakar da al'umma da rayuwa ga baki ɗaya. Alhamdulillah, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma a yi ƙoƙari kamar yadda na ce a yi subscriber, a danna kuma alamar ƙararrawa duk sadda muka saka wani sirri mai girma ko wasu bayanai muhimmai wanda zai nuna maka alamun cewar akwai wani muhimmin abu da aka saka domin samun ƙaruwa da gane da al'umma da sauransu. Alhamdulillah, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Alhamdulillah, masha Allah.